Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun tsaya a cikin dogon hadisi wanda muka fara bayaninsa, wanda Imam Jafar yake cewa a kula da kiyaye amana da kyawun halaye, kuma idan mutane ba su kiyaye kyawun halaye ba sai a ce wannan shine tarbiyyar Jafar, sai bakanta masa rai. Mabiya Ahlul Bait su sani duk abin da suke yi kyakkyawa a yanzu haka yana farantawa Ahlul Bait rai, suna kabarin su suna farin ciki, yana faranta kakansu manzon Allah rai. Su sani abin da suke yi mummuna yana bakanta Ahlul Bait rai, yana kuma bakanta kakansu rai. Wannan ya ishi munin zunubi. Wannan kawai isa zunubi ya zama mummuna. Mu sani zunubi yana bakanta manzon Allah rai a kabarinsa. Su da haka idan mutum yana shirye ya ci gaba da bakanta manzon Allah rai, ya ci gaba da zunubi. Sakamakon bakanta manzon Allah rai kuwa kowa ya sani musibar da take cikinsa da bala'in da yake cikinsa ba zai lissafa ba, ba zai kirgu ba duniya da lahira. Shi sai ce za mu ga cikin wannan dogon hadisi yana cewa idan mutum yakan kasance yake cewa babana ya bani labari wato baban shi Imam Muhammad Al-Baqir ya ba shi labari cewa daga cikin shi'ar Imam Ali mutum yakan kasance a cikin ƙabila sai zama adon ƙabila ɗin, sai zama ado ga ƙabila, ya zamanto haske ga ƙabila, ya zamanto farin cikin ƙabila. Mutum ɗaya mai kyawun hali sai ya sa ƙabila ta zama ana kallonta da alheri, sai zama adanta, yana zamanto adahum lil amana, wanda ya fi kowa bayar da amana, riƙe amana a cikinsu, wanda ya fi kowa kiyaye haƙoƙin mutane, a qadahum lil huquq, ya fi kowa kiyaye haƙƙin mutane a cikinsu, ya fi kowa gaskiyar magana a cikinsu, sai ya fi kowa kiyaye wasiya da ajiya. Idan an bashi ajiya tabbas a tarar da ita. Idan an yi wasiya, idan an yi wasiya yana kiyaye wasiya. Akan tambayi ƙabila ko jama'a ko mutanen yanki ko mutanen unguwa ko mutanen lungu ko mutanen titi game da wane, a ce ya kuke ganin wane, sai su ce wa ya kai ko wane a cikin kabila fa gaba ɗaya ko a cikin unguwar gaba ɗaya. Sai ce wa ya fi ko wane, shi ne ya fi kowa riƙon amana a cikinmu, shi ya fi kowa gaskiyar magana a cikinmu. Wannan ba ƙaramin faranta manzon Allah da alayen sai ke rai ba. Su da haka sai mu kiyaye da wannan abubuwa. A cikin ruwaye da dama da suka zo za mu ga ba za su kiro ba. Wata ruwaya tana cewa game da mutane da mu'amala da su da kyautata musu, duk yanda za ka yi, duk yanda za ka yi, hannunka ya zama shine a sama tare da wayanda kake mu'amala da su ka yi. Duk yanda za a yi hannunka ya zama shine a sama ka yi. Me hannunka ya zama a sama? Kai ne kullum kake bayarwa, ba kai ake ba ba. Don haka kenan wannan ya sa dole mutum ya tashi nemi abin rayuwa domin ya taimaka mutane. Kada ka nemi abin rayuwa don ka taimaka kanka da iyalinka kawai, a'a, ka nemi Allah ya hore maka domin ka taimaka wa mutane. Domin wanda ba alheri ga wanda baya amfanin mutane, ba alheri ga wanda baya taimakon mutane. Akwai ruwaye da yawa da suka zo game da wannan ibarori daban-daban. Mun ga wannan tana cewa lallai duk yanda za ka yi ka kiyaye ka zama kai ne kake bayarwa, hannunka ne a sama da'iman kai kake mikawa to kai abin. Wani lokaci ma wani daga cikin sabon Imam Sadiq ya shiga gidansa a ciki, so da mun san shine malamin malamai, shine malamin Maliku, malamin Abu Hanifa, malamin Shafi'i.
Malamin Shafi'i da Hanbali da Wasiɗa. Imam Sadiq shi yake da wannan matsayi. Ɗaya daga cikin ɗalibansa wanda suke daga cikin mabiyansa, keɓanta ta mabiyansa, Abi Rabi Shami, ya shiga wajensa, gida ya cika, ba wajen da za ka sa tsinke saboda ya cika dam da mutane. A cikinsu akwai wani, a cikinsu za ka samu mutumin Khurasan wato Iran, akwai mutumin Sham wato tsohuwar daular Byzantine, Rumawa, mulkin Rumawa wato Syria a yanzu, wa min ahal afaq, da mutane daban-daban, misali wasu daga Yaman, wasu daga Afirka, wasu daga Iraki, wasu daga gabashin duniya. Ya ce ban samu wurin da zan zauna ba, sai Imam Sadiq ya zauna yana jinkishin, ya dogara da wani abu ya jingina, sai ya ce ya ku shi'ar Ali Muhammad, ya kuma biya alayen manzon Allah, ku sani duk wanda baya iya mallakar kansu yayin fushi ba daga cikinmu. Wanda baya iya mallakar kansa yayin fushi baya daga cikinmu. Wannan magana ce muhimmiya. Kada mutum ya zama yana fushi a cikin al'umma, wanda an yi masa abu ma zai fusata, sai zagi, sai fada, sai kokuwa, sai doke-doke da mutane. Wani na da hatsari sosai. A kusan misali a yau na so na je in sai wani magani da safe a kemis. Akwai wani mai kemis ya buɗe kemis, na zo ya buɗe, da yake da sassafe ne duku-duku ya buɗe. Sau da haka muna daga ciki, sai wani shi ma ya zo sai tsaya bakin ƙofa, ƙofar gilas sai in ka tsaya za ta buɗe, to amma bata buɗe masa ba, ko saboda wamin da ba ta yi ba ko wani abu makamancin wannan. Saboda haka wannan ya bani magani, na je na tsaya, kafin ma gama magani na tsaya a gaban ƙofar sai ta buɗe. Yana fitowa sai fushi, sai kawai ya fara zagi mai sai da magani, cewa kana gani na buɗe ƙofa shine kake, kana gani na tsaya a bakin ƙofa kake zuwa ka buɗe kaza kaza da sauransu. Na yi ƙoƙari na mishi, shi wannan mai sai da magani yana ƙoƙarin haɗa magunguna ne bai magan shi ba, amma bai mallaki fushinsa ba, yana ta fusata da sauransu. Saboda haka mai hattara sosai. Wani lokaci kuma ikon Allah, shi wancan mai sai da magani aka zazzage shi kuma ya shiru, aka zage shi, aka zage shi, ya shiru, ka ƙyale shi. Sai da wancan ya fita sai nake cewa da shi Allah saka maka da alheri da baka rama ba. Ya ce to ya zai rama, mutum ya zo yana zagin sai na abin nan. Sai Allah saka maka da alheri ya baka ladan juriyar da kai na wannan zagi da ya maka. Haka shi wancan ya zo fushin me ya koro shi daga gida, oho, daga gida yake, daga ina yake, oho. Alayi halin kada mu zo muna fushi, mu fushi mu huce fushin mu akan wasu. So da haka duk wanda baya mallakar kansa yayin fushi baya daga cikin, kada ma ya sake ƙirga kansa daga cikin shi'ar Ahlul Bait, mabiyansu. Hakanan wanda bai kyautata abota da abokinsa ba, shi ma baya daga cikin abokinsa, yana kiyaye haƙoƙinsa, yana kiyaye masa duk kuma shi baya kiyayewa. Da sabawa wanda ya saba abokin, da abota da wanda ya abota da abokin, da taimaka wanda ya taimaka abokin ko ya taimaka masa, ko abota da wanda ya abota da shi, da kuma kiyaye gishirin zaman tare da wanda ya zauna tare shi da lafiya da aminci da komai. Ku sani ya ku shi an alayen Muhammad sallallahu alaihi wa, ku ji tsoron Allah daidai gwargwadon iko. Ku sani babu ƙarfi babu dabara sai ga Ubangiji subhanahu ta'ala. Saboda haka kyautata mutane a cikin al'umma ba ƙaramin muhimmi ba ne a ciki, shi ne ma asasin tafiyar al'umma din. Game da Annabi Yusuf, inna naraka minal muhsinin, mai Ahlul suke kawa game da wannan? Ya kasance idan an zauna a waje, idan wani ya zo sai ya matsa masa, sannan yana ba da rance ga mabukaci, sannan yana taimakon rarraunan mutum. Sai aka kira shi mai muhsinin a cikin Kur'ani mai girma. Sau da haka shikenan matsayi ne babba sosai zama daga cikin muhsinin. Da haka akwai abubuwa da yawa masu yawan gaske dangane da zamantakewar tarayya. A wani wajen yin cewa ku girmama ma'abutanku, wato abokanku, ku darjanta su, kada wani daga cikinku ya yi suka da harshe da wani. Al'umma tana zaune ana cikin jin daɗin al'umma ana tare, To kada wani ya saki ya suka da harshensa ga wani sam. Wannan abu ne wanda zai ɓace daga cikin society ɗin al'umma. Cutarwa haramun ne, ko da harshe, ko da baki, ko da menene, ko da aiki, ko da ido. Kada wala tadaru, kada ku cutar da juna. Ka jefar da wani abu a hanya mai cutarwa, ko ka zubar da bola ta tara sauro, ko kuma ka zubar da shara a hanya ko a ruwa ya tara sauro, sauran na yana cizon mutane. Allah ne kaɗai san zunubin da zai hau mutum na kamasho na wannan barna da yi. Ko kuma abin nan zubar da shara a titi, ko kuma wani zai kashi a hanya, wal billah, da fitsari a hanyoyi. Duk irin wannan suna daga cikin mafi munin abu da ɗan adam zai yi a cikin zamantakewar al'umma, ya cutar da al'umma. Saboda ka cutar da iska, cutar da ruwan shan mutane, cutar da hanyar su, cutar da ginin su, cutar da komai da komai. Balantana kuma ta kai ga ya zo ya saci kayan mutane, wal iyaz billah. Wannan shine mafi munin ɗan adam, mafi munin halitta. Balantana kuma ya kai ga cutar da su ta wasu hanyoyi daban-daban. Ko wanda ma a yanzu ta kai matakin sukan yi fyaɗe ga mata, wal iyaz billah, saboda la'ana Allah ta hau kansu. Wasu kuma sukan ma kashe ɗan adam ne su yi tsafi saboda kafircin da yake tattare da su, wanda zai iya dawamar da su wuta. Wannan yana da hatsari sosai, kuma bala'i ne ga masu yi. Sannan wuta ce dawwamammiya da za su dawwama a cikinta cikin bala'i. A kan duniya mutum ya zo ya rasa lahirarsa, wal iyazu billah. Wannan duniyar da bata da shekaru masu yawa, shekaru ne yan kaɗan. Wala ta hasadu, kada ku yi hasada, kada wani yawan hasada. Yawanci abin yana daga cikin mafi munin abu a cikin al'umma shine hasada. Kowane mutum zaga sautari za ka samu mafi yawan mutane suna hasada. Idan wani ya ci gaba sai su nemi ganin cewa don me yasa ya ci gaba, suna jin haushin wannan ci gaban. Idan ma sun san hanyar da za su je su kange wannan ci gaban, za su yi ƙoƙari su je su kange wannan ci gaban don kai ya samu wannan ci gaba. Mahassadi mugun mutum ne mai gaba da Ubangiji, mai kin abin da Allah ya tsaga ya ba bayansa, mai bakin ciki wanda yake bashi da kaico. Mafi kyawun ma bakin ciki da mutum zai kai farin ciki shine bakin cikin mahasadi, bashi da kaico, sai dai kai farin ciki bakin cikin sa. Na hana ku rowa. Ruwa shine mafi munin ciwo da ya daidaita al'umma, ya dagula mata lissafi, ya jefa ta cikin talauci. Shi yasa Allah yake kin mai ruwa, yake tsanin kin marwaci. Idan an roƙe ka abu ka bayar, Allah baya son marwaci. Wa kunu ibadallahi mukhlasin, ku kasance bayan Allah masu ikhlasi. Saboda haka wannan duk yana cikin abubuwan da suka shafi zamantakewar al'umma da alayen manzan rahama suka yi wasiya da shi, suka yi nasiha gare shi da yinsa. Za mu dakata a nan, in Allah da shi wani lokacin Allah ya kai mu za mu ci gaba da wannan zace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.